A lallai Gimba, abin naka gaba ɗaya ba mutunci a cikinsa. Ɗan uwan namu shi za ka ɓarar a cikin gidan nan? Lallai ka ci ka ƙoshi. Ba shakka Gimba.
Ni ai daga sama na faɗo, kina ji an mata ne yake.
Idan ka yi zuciya ka bar gidan da koma gidan tsohonka.
Hakan an yi zuciya a kwarin wata. A kwarin wata.
Kana dab da barin gidan nan tsohuwarka.
Wai, dan Allah me kuke haka ne? Ku daina wannan abun da Allah. Ku mu ji da abun da yake damun mu kawai. Haba.
Kaga, da Allah malam baka da wani amfani face kawai ka ci gaba da jin carbinka. Kar ka sake sa mana baki a cikin wannan magana.
Ya ɗan ƙwambo, ya ake ciki?
Kar ku ga na shigo jiki na yi sanyi, wallahi tsoho ya ƙi bayani.
Inna lillahi. Kai, wannan tsohon yana da kafiya.
Ai ina ganin dabarar nan kawai a kira likita ya tayar mana da shi.
Ka ji yaya, a tashe shi sai ka ce wani mashin?
Sannu baba. Allah ya tashi kafaɗinka baba. Baba sannu. Na san dai duk abin da nake faɗa kana ji na baba. Baba dan Allah, abin da nake so baba ka yafe min duk abubuwan da na yi maka a baya. Abin da nake so nake a ɗan taimaka. Da ni da 'yan 'ya'yan nan nawa 'yan jikokinka baba. Gida muke so a ba mu da za mu ɗan samu mu zauna. Shi kuma mijina dama na san tantana dama kana jin haushinsa ba ka ƙaunarsa baba. To wallahi baba duk abin da yake ya daina, 'yan sace-sacen nan 'yan waye-waye wallahi baba duk ya daina. Yanzu abin da yake yi kawai baba zan gaya ma gaskiya tsakanina da Allah. Abin da yake yi kawai sai in ɗan sata a layi, 'yan agwagi, 'yan awaki, sai ɗan cacan nan, amma ba sosai ba baba. Allah ya tashi kafaɗinka. Baba ya za ka yi min haka baba? Eh? Kan ka manta ba, hannunka baya rufewa ka yadda baba. Eh, dan Allah a tara taro. Eh, na Legas na ina ne, eh? Ko na ina, kowa ya zo gidan nan amma baba ni da nake kusa ba a nemo ni ba. An raba kuɗaɗe a ce ban da ni. Tsakani da Allah baba an mun adalci kenan. An mun adalci kenan. Wallahi baba babu inda za ni. Nan nan sai da baba insha Allah. Ba inda za ni wallahi. Munafukan banza munafukan wofi.
Au, to ai shikenan ma ga likitan ya riga ya zo.
Hajiya, tunda likitan ya zo, to wannan magana ce da ta shafi yara, ba ki da kike ba mu wuri mu gama magana. Abin da ya sa ni ce ki je, ni buri na izo i tashi tsohon nan ya fara aiki tukun. In ya so ko wani alƙawari sai a yi mishi.
Wai ni daɗi nan tsohuwar mota ce ni? Wannan ya ce a tashe shi, wannan ya ce a tashe shi zai fara aiki.
Ke ma da kike magana kin fi kowa rashin kunya na gidan ke ma da kin ƙari aiki. Ko? A'a. Eh, ɗan kaka an iya munafunci sai jan carbi ake ta yi sai ka ce shi bai son kuɗin.
Haka ne mana, gaskiya ya faɗa.
Wallahi ka gano shi.
Kana bala'in burge ni.
Ah, to ai ga ma likitan nan ma ya riga ma ya iso.
Likita ina yake?
Gashi ne.
Ina yake?
Hajiya, shi kuma wannan menene wannan ɗan tankwararren?
Ai shi ne likitan da zai farfaɗo muku da babanku.
Shi wannan ɗin? To barka da zuwa likita. Barka da zuwa. Ya hanya.
Sannan ku dai.
Mata baba? Da gaske wannan shine likitan baba?
Ha, yau akwai ba'a ne tsakanina da ku? Da gaske ne mana, shi ne likitan Alhaji, shi yake zuwa yake duba shi duk abin da ya same shi. Ga Azima na maku tambaye ta.
To amma Hajiya, shi kanshi likitan ko yana son a duba shi.
Haka ya gaya maka?
Ba ki ganci bai kai wata dole a duba shi ai.
Kai, lafiya ta kalau, ba wanda zai duba ni. Sunana Dr. Kumo.
Da ta Kuru?
Ba Dr. Kuru ba, Dr. Kumo.
To ai na ga kaman Dr. Kurin ya fi dacewa da kai ne.
Kaga yaya, dan Allah yi masa bayanin abin da ya tara mu a gurin nan, in dai zai iya mu a gurin mu ya zama dakta. Yawwa.
Eh, ka zo da shawara mai hankali. Amma Hajiya, eh da kin babu guri saboda magana ta ce ta yara. Eh, kin ga in ya so muka gama tattaunawa, eh kya dawo.
Tabɗijan, ai ko ba inda zan je ko nan da taku ɗaya ba inda zan yi. Alƙawarin kuɗin da ni ma fa an yi min shi ba.
To Hajiya kika yi ta nuƙu-nuƙu. Da kin fito mana gar da gar, ai da kina ba za mu ɓoye miki komai ba ko jama'a.
Haka ne.
Eh to Hajiya tun da maganan nan kin santa. To abin da ya kamata ina Dr. Kuru.
Sunana Dr. Kumo.
To mu je haka ɗin, ai mu je dai a kurin. Mu je a diba Alhaji ko na minti 5 ne in dai zai farfaɗo. E babu kuɗaɗen mu. Kai kuma sai ba salime ka kowa mai kama.
Zai dawo insha Allah.
A'a, mu dai bukatun mu kuɗin.
Ku biyo ni ciki.
Ai ko lalle da takurin wannan kan in dai ilimi ne na likitanci a ciki an shiga uku da caji.
Da mazancen da ake faɗa.
Taskar uwar labarai. Taskar uwar labarai.
Wallahi ya aka kasan sunana.
Bawan Allah, rabon da in dariya irin wannan yau shekara 350.
To kai shekara ka nawa?
Shekara ta 386 da wuni ɗaya tak. Kai, bari in gaya ma kai kanka lokacin da aka haife ka. Ma dawakin aljanu shi ya shaida min ici an haifi wani mai kafirin surutu. Mai kafirin surutu kamar an ƙona shi aka.
Kai kuma kana ina?
Ina Tanzania. Mun tafi Tanzania, mun shiga Ingila, mun dawo China. Daga China mun shigo India. Shi ne sai ake gaya min haihuwarka.
Ya ne?
Ina zuwa saura kaɗan.
Kai, ya dai?
Sauke ni.
Ai, ko na kusa da kai dama.
Yawwa.
Ya. Ni da aiki.
Yawwa, na gode.
Eh.
Allah ya maka albarka.
Amin. Wai shi wannan aikin naka na daban ne sai an ɗaga ka?
Ai kun kira ni ne in zo a gauce.
Haka ne.
Shi yasa na zo ce tare. Da a shirye na zo akwai tsani da nake tahowa da shi in jingina a sama.
Eh.
Sai in makala ruwa sannan in dawo ƙasan ci gaba da aiki.
Sai ka daɗe ka ce wani nefa. Tsani.
Duk ƙasan nan babu likitan da yake aiki da tsani ni ɗaya ne.
Ana na da. To, ɗanka daɗe magana sauƙi. Eh, sauƙin baban namu. Eh.
Alhamdulillah mun gode wa Allah.
Eh.
Tunda ruwa ya fara shiga jikinsa.
Eh.
Insha Allah muna sa ran zai tashi nan da sati 3 in Allah yadda. Allah yadda.
Sati.
Sati 3 insha Allah.
Sati 3? Ina ga kai dai gara ka tattara ina ka ina ka bar gida.
Kai. Malam.
Na'am.
Eh, haɗa kayanka. Eh, haɗa kayanka.
Ai tun da na ganka haka na san ba abin da ka iya bangalelan ka dala mara fita.
Kai mai ƙaramin kan da ka iya, me yasa baka yi masa ba? Aka kira ni.
Kai dala fita.
Ku bi ni a hankali.
Kai sai ka ce gidan
Gwamnati za ta daure ku. Gwamnati za ta hukunta ku. Ta.
Ta Ayuba, da Allah ku bi a hankali.
A rama. Ka bari kawai a rama, kai dai ta tarbin ka kawai ka bari yayi waje.
To shi sauƙi ba sai a hankali ba.
Ka bar su su tafi, sai an jima Allah ya sauke ku lafiya.
Ai tun da na ganka kamar tsohon kunkuru na san ba wanda ka iya. Kurim kurim za ka kashe mana uba.
Kar ka kalle mu ka ce mana sati 3 in a hannunka take ka naɗe ta in tabarma ce.
Mu da muka ganawa a samu a rarraba ne in wajen Ilesha ma.
Haka ne. Ni jabi ta ban koma.
Kai yanzu nan ka ci dan wake da yaji, ka sha fiya wuta, ga nan yana yawo akan a cikin kaka haka haka.
Ya malam ɗaya. Hello Hajiya. Eh, na? A gashi ya zo, gashi dai yana da zubin yan bori kamar kuma yar mai ganye haka. Eh, ba mace ba, ba namiji ba. To. Hajiya ta ce.
Kai ba za ka raka ni ba, za ka ce wai wata ce shiga? Ka san matsayina a cikin fada sarkin aljanu, idan ban sa ka ɓace, in ban ɓatar da kai ɓat ba.
Mu je raka ka. Mu je.
Ki tsine mun. Dungwan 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 jingirin jingim jingirin giringim dungwan.
Salamu alaikum.
To ga faran ku dai.
Yawwa madaki, alhamdulillah shigo.
Madalla.
Yawwa.
Ayya, kun kashe shi. Ko ka ba masa wannan abin ruwan ina ɗuruwa cikin jikinsa, ko a ganin a gurin gwaninta kuka yi ba gwaninta wace. Ga wannan mugun ya makale a ruwan sai shiga jikinsa yake yi.
Me ke ɗuruwa cikin jikin shi?
Dan guguwa. Yana ko gama shiga jikinsa. Wannan kumbura zai yi, ya kumbura isim tum sai dai ka ji
Alhajin?
Alhajin. Kwa'idarsa ta faɗa yamma, kunnensa nan.
Kai ma ɗaki ya ishe ka haka nan.
Fatar jikinsa kwate ta baye ta sama.
Mama, ba fa daidai ne ba a bar wannan mushrikin ya riƙa taɓa mahaifinmu.
Kai ba mutane baki da Allah, ka fi shi sanin abin da yake yi ne?
Kai wallahi ka kiyaye ni. In ko ka ki yanzu nan sai in mai da kai dan akuya mai gemu.
Ina ma laifi kamar da shi rago mai wake-wake wanda za a yi layya.
To dan uwanka ne kenan ko?
A'a, ban san shi ba, kawai zuwa yi.
Da yanzu kai ma sai in mai da kai dan akuya.
Wa din?
Shi din ko ban isa ba. Zan fara labarin kauce. Ya kwariya.